Allah ya ce ba zai yiwu Allah ya azabtar da su ba, ma'ana Allah ba zai azabtar da al'ummar ka kana cikinsu ba, kana nan a musu irin kife wanda aka ma mutanen Annabi Lut, ko irin tsawar da aka ma Samudawa, ko irin guguwar da aka ma Adawa, ko irin ambaliyan da aka ma mutanen Annabi Nuhu. Allah ya ce a'a, kana nan dai. Allah ya ce ba dan musu haka ba.
Allahu akbar.
Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ya ce kuma bazan azabtar da su ba idan suna istighfari. Rahama ne ko ba rahama ba?
Rahama ce.
To duka waɗannan ababa da muke ambatawa, duka Allah ya baiwansa wa mutanen Makka, amma sai suka zaɓi kafirci akan imani, suka zaɓi shirka akan tauhidi, suka zaɓi kafirci akan imani, suka zaɓi su yi tarayya ma Allah akan kaɗaita Allah. To shine Allah ya ce, alam tara ilal ladhina baddalu ni'matallahi kufran. Allah ya ce baka yi dubi ba, baka ga waɗanda suka canza ni'imomin da Allah ya musu ba da kafirci, wa ahallu qaumahum daral bawar, suka saukar da mutanensu, suka jefa mutanensu cikin gidan halaka. Ina ne gidan halakan? Jahannama. Allah ya ce jahannama ce yaslaunaha, za su ƙonu su shiga su babbaku da ita, wa bi'sal qarar. Allah ya ce kuma makoma ta yi muni, domin kowa ya riƙe tawagarsa, jama'arsa wadda ya gangara da su, wadda ya gangara da su. Shi yasa wani lokaci idan ka ga yadda rayuwa take da yadda al'umma suke da sakaci, wallahi abun sai ka ji shi babu daɗi. Yanzu ka duba nan masallacinmu, bayan darasin da muke, Malam Ibrahim yana darasi, Malam Siraj yana darasi, Malam Aminu yana darasi, Malam Alkasim yana darasi, Malam Usman Aliyu yana darasi, Malam Nuhu yana darasi. A sati aƙalla darasi 5 zuwa 6, sai kaga har yanzu haɗa sahu wani ya zo ya tsaya yadda yake so. Yanzu ko a masallatai, kowane masallaci ne ya samu wannan dama? To amma waɗannan darussa duka da aka samu wadda ɗan anguwan ne, ɗan anguwan ne, amma ba darasi ɗaya da ake yake zama a yi da shi. Akwai ci baya ko ba ci baya?
Akwai.
Akwai ci baya. Ai ya kamata in ka yi misin wannan ka samu wannan, in ka yi misin wannan ka samu wannan. Amma dai a ce har yanzu kana ba ƙauye a ibada, wallahi wallahi abin takaici, wallahi abin takaici. Kuma dole fa lissafin daga wajen zai faru, in dai kana so amsar ta fito daidai, wallahi daga wajen zai faru. To sai Allah ya ce waja'alu lillahi andadan.
وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
Waja'alu lillahi andadan, Allah ce suka sanya ma Allah kishiyoyi, ababan tarayya ma Allah, liyudillu an sabilihi, don su batar ga barin hanyar Allah, su raba mutane daga hanyar Allah. Duka waɗannan manyan kafirai da suka doge wajen faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, galibinsu matsayinsu suka je su kare. Ai shine a gaba Allah sai ya ce qul tamatta'u, ku ji daɗin ku, saboda dama maslahar su ce ta sa suka doge wajen faɗa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kowa lissafinsa idan ya zo ya bi, to ba shi ba ne shugaba. Ya fi maganar kenan.
Na'am.
Galibi ko irin ƙananan fitintinu na cikin gida ka samu an fashe, za ka samu shugabanci.
Ƙwarai.
Idan ka samu shugabanci. Duk ka bi annabawan nan, ka bi annabawan nan, kowa za ka ji irin abubuwan da mutanensa suke faɗa. Ma haza illa basharan yuridu an yatafaddala alaikum. Za su tada mutanen su ce wannan fa mutum ne kamar ku, Yana so ne ya zama oganku, ya zama mai gidanku. Iya maganin kenan. Ma hadha illa basharun mislakum ya'kulu mimma ta'kuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabun. Sai su ce walla in ata'atum basharan mislakum innakum idan lakasirun. Mutanen Annabi Salihu faqalu abasharan minna wahidan nattabi'uhu.
فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر.
Faqalu suka ce abasharan minna wahidan, mutum ɗaya, nattabi'uhu za mu bi. Yanzu dukkanmu mu dawo mu taru muna bin Annabi Salihu. Iya fa matsalar kenan. To wannan sai ya sa ya doge, sai ya bi layin da yake ganin matsayinsa ba zai faɗi ba, da shi da waɗanda ya ja su. To shi kenan kuma waje allahum a immatan ya da'una ilan nar, sai su zama kuma jagororin shiga wuta. Ai ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun faɗa. Wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Wa qalu suka ce laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim, ay ala rajulin azimin min alqaryatayn. Suka ce me yasa ba a saukar da Qur'anin ma wani babban mutum daga cikin waɗannan garuruwa guda biyu, ko Makka ko Ta'if ba? Kaga matsalar su zo su bi annabi shine. Jama'a mun fahimta? To wannan maslahar tana daga cikin abun da ta ja da yawa tafiya a cikin bata. Da yawa a cikin bata. To wadda ya karkace ya ga layin da in ya bi a wannan layin zai samu abin da yake so, to duk wanda ya bi shi a wannan layin ya ja shi ne zuwa ga wuta. Ai ba ku manta kissan Ɗaluta da Jaluta ba na Suratul Bakara? Su fa suka je suka samu annabinsu. Su da kansu, ba fa annabin ne ya ce ku zo mu je a yaƙi ba. Su suka je suka same shi. Alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
Allah ya ce alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa idh qalu li nabiyyin lahum ba'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Naɗa mana kwamanda jagora mu je mu yi yaƙi don ɗaga kalmar Allah. Sai da ya musu togaciya. Qala hal asaitum in kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu. Karfa a ce kuma ayi yaƙi ku juya baya. Qalu suka ce wa malana alla nuqatila fi sabilillah. Me zai hana? Wa kad ukhrijna min diyarina wa abna'ina. An fidda mu daga cikin gidajenmu, an fidda mu daga cikin 'ya'yanmu, an tilasta mana gudun hijira. Don me kuma Allah zai shar'anta mana mu je mu yi yaƙi don kare mutuncinmu da addininmu a ce ba za mu yi ba?